أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Baqara. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 214. Fadar Allah Maɗaukakin sarki: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqulu ar-rasulu wal ladina amanu ma'a mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Nan ma kwana inda Allah madaukakin sarki yake cewa, shin am hasibtum an tadkhulul jannata, shin ko kuna tsammanin za a ku shiga aljanna ne kara zube, kafin ku ce la ilaha illallah ku shiga aljanna ba a jarabe ku da komai ba? Allah ya ce alhali kuwa walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, alhali ko waɗanda suka riga suka gabace ku daga cikin al'ummomi da suka ce la ilaha illallah ba ƙyale su aka yi ba, sun haɗu da jarabawoyi. Daga cikin jarabawoyin da suka haɗu da su shine masathumul ba'asa, alba'asa'u ya same su. Muka ce malamai suka ce alba'asa, Ibn Abbas a cikin tafsirinsa ya ce abin da ake cewa alba'asa alkhawf wal balaya washada, ma'ana jin tsoro, wal balaya da bala'o'i, washada'i da tsanani na rayuwa ya same su. Ibn Kasir shi kuma cewa yayi abin da ake ce ma alba'asa shine alfaqaru, talauci. Shin kuna tsammanin za a ku shiga aljanna Allah bai jarabce ku da talauci da tsoro da kaza da kaza irin ya shi al'umma baya ba? To ba an saki ce ba za a ku wuce haka nan ba. Sai ya ce wa dara, ad-dara malaman tafsir suka ce as-saqam, cututtuka kala kala, su corona virus, HIV, ulcer, waye, duka kana mumini za a jarraba ka da su. Shi yasa a cikin waccan ayat Suratul Mulk muka kamar da muka fara, inda Allah madaukakin sarki yake cewa tabarakallazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci al-mauta wal hayat, rayuwa da mutuwa, din ya jarraba ku ya gane cikin ku suwaye masu ayyuka na ƙwarai. Ayoyi da dama da suka fassara wannan aya din, akwai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ainihin mutane za a jaraba su ne da fitintunu da bala'o'i da talauci da wasu al'amura na rayuwa don a gane suwaye mumine na hakika kuma suwaye makaryata wanda iya musulunci su kawai na baki. Shine sai Allah Maɗaukakin sarki cewa wa zilzilu, kuma sannan suka raurawa sosai, suka raurawa wajen jin tsoro a fagagen yaƙi, hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Har ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wasu daga cikin sahabbai suke cewa ya rasulullahi, wai yaushe ne nasarar Allah nan za ta zo? An kashe mu, an soke wancan da mashi, amma wancan kaza, amma ya rasulullahi, kuma nasarar nan ta Allah da ke ta magana yaushe za ta zo? Suna ganin gashi kamar za a karar da su fitintunu da bala'o'i. Shin kuna tsammanin za a muku shiga aljanna kara zube ba tare da an jarabce ku ne da aka wancan ba? Ya Allah ya ce ka ce masu ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, lallai nasarar Allah a kusa take. Taimakon Ubangiji da ya ce zai taimake ku, ku yi haƙuri, a kusa yake. Hadisai da a wasu ayoyi da maganganu na malaman jiya sun riga sun gabata akan ainihin tafsirin wannan aya ɗin. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 215, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa yas'alunaka ma za yunfiqun. Yas'alunaka, suna tambayar ka ya Rasulullahi, ma za yunfiqun, wai me za su ciyar? An yi maganar ciyarwa, an yi maganar ciyarwa baya. To shine ta Allah maɗaukakin sarki yake cewa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka menene za su ciyar, alamar ya tasaddaquna, wa za su riƙa ba sadaka, kuma da me za su riƙa ba da sadaka din.
Ga ansa da Allah ya ba su, kul, ya ce ka ce masu, ma anfaqatum min khairin, duk abin da za ku ciyar. Jiya ba mun yi wannan aya ɗin ko? Ku ka ce masu duk abin da za ku ciyar na alkhairi, duk wani abu da za ku ciyar na alkhairi, to falil walidaini. To wanda ake so a fara cewa da ba kamar da muka faɗa su ne iyaye. Idan ka samu kuɗi, dukiyarka, iyayenka su ne a haƙƙu ka fara yi musu ɗinki mai kyau, gida mai kyau, su ci abinci mai kyau, su ne a haƙƙu ka fara ba.
Na'am.
Banda iyaye, idan an ba iyaye, sai Allah ya ce to wal aqrabina, makusanta, yan uwa. Su kuma yan uwa shari'a ta kasa su, categories nasu shari'a ta riga ta kasa su. Yan uwa wani ya fi wani ko a cikin yan uwa ko shi yasa ko a gado idan wani na nan wani bai gado, wani na kore wani gurin gado. Misali idan ka cire iyaye, in ka ɗauki yan uwa, akwai yan uwa shakikai, akwai da abbai. Ni da kai muna uwa ɗaya uba ɗaya, da wannan muna uba ɗaya. Kaga kenan wannan shine fa ɗan uwa mafi kusa, saboda ko da mutuwa ne kamar da na faɗi muku, ban da ɗa ban da magada, sai ku biyu, kai uwa ɗaya uba ɗaya muka haɗa da kai, kai kuma uba ɗaya muka haɗa da kai. Kaga idan ga wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, wanda muke uba ɗaya da shi ba zai zo ya gado ba.
Na'am.
Saboda haka in an tashi ciyarwa ƴan uwa ana duba dangantaka. Uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya, uwa ɗaya, ƙannan uwa, ƙannan uba, dangin uwa, dangin uba, dukkan waɗannan suna da haƙƙi. Da ka ɗauki ciyarwa ka kai waje ga ƴan uwanka cikin bala'i, bai halatta ka ɗauki ciyarwa ka ba maƙwabta ba, ko ka ba marayu, ko ka ba miskinai, alhali ko ga ƴan uwanka cikin fitina. A su aka ce ka fara taimako, saboda jibi in ka taimake su ba akwai zumunci a ciki. Taimakon su da za ka yi akwai zumunci, zai ƙara ƙarfafa hulɗa ta zamantakewa ta zumunci a tsakanin da su. Sai Allah ce to in an ciyar da yan uwa sai wa? Shine ce wa alal aqrabina, sannan aka ciyar da yan uwa aka yi masa sadaka, daga nan sai wa? Sai ya ce wal yatama, daga nan sai marayu. Yanzu iyaye, yan uwa makusanta an gama da su, sai a duba marayu. Shin wane ne maraya a addinin musulunci? Wanda uban shi ya rasu. Idan mahaifiyarka ta rasu ba maraya ba ne ba kai.
Na'am.
A shar'ance idan mahaifiyarka ta, in ita ce yagwati ta mutu, in as far as mahaifinka na nan da rai, to shari'a musulunci ba ta kallon ka a matsayin maraya. Kuma sannan marayan nan wanda bai balaga ba, bai kawo ƙarfi ba, shine maraya. Amma daga lokacin da ka balaga kuma uwa da uba kamar sun mutu, ai ba maraya, ka zama maraya daga nan. Kai ma mai iya riƙa wasu marayun ne ko? Daga nan ka zama maraya. Saboda haka wanda mahaifi, in mahaifiyarsu ne gida ke tarwatsewa. Idan kana da mata huɗu ka rasu, akwai yiwuwar wannan gidan za a raba shi ɗaki ɗaki, ko wani ma ce sai da nawa zan yi, ba ko da ya shigo ya sai gidan. Amma idan mahaifiyarka ta rasu, a ina gidan zaya? Ba inda za a, yana nan, illa iyaka mahaifinka kawai yana so ya replacement. Bayan an yi takaba, an yi koke-koke da yan matsa-matsa an gama, ya ɗauko ta sabuwar amarya kawai saka a ɗakin ta, shi kenan a ci gaba da rayuwa yadda aka saba.
Na'am.
Ƴaƴan kuma suna nan gida, makarantar su, islamiyyar su, bokon su, suturar su, cin su, shan su bai yanke ba, dama mahaifinsu na nan. Da Allah an gane ko? To idan aka ciyar da yatama aka ce wani masaki, sai a zo a ciyar da miskinai.
Na'am.
Wane ne miskini? Miskini shine kuti yau ne, mutumin da kullum sai ya je ya nemo. Kamar yadda na faɗa, akwai wanda in Allah jarabce shi da rashin lafiya ta kwana ɗaya ko biyu, wallahi sai ya bara ce da iyalin shi. Irin waɗannan mutanen su ne miskinai, kuti yaumin, kullum za su je sun je sun nemo su ci. Masu irin rayuwa, wasu malaman suka ce masu rayuwar tsuntsu. Kasan tsuntsu zai je ya wakoto ya ci kokon shi kaf ya koshi, amma haka ko a baki ba zai ɗauko ya kawo cikin shi kashi ba.
Gaskiya ne.
Sai gari ya waye kuma ya tafi, to yanzu kuma yau waje za a yi, sai ya tashi tafi. To akwai mutane masu irin wannan rayuwar. Har nake cewa miskinai sun fi yawa a cikin kwamitin mu yau da muke rayuwa. Mutumin da zai tashi kullum sai ya nemi abin da zai ci, wallahi sun fi yawa a nan garin. To wannan shine miskinai. In aka ciyar da miskinai, daga nan sai aka ce wa ibn sabil, sai matafi. Ibn sabil ɗin nan shari'a ta kasa suka so uku kamar da muka faɗa a baya cikin wata aya. Akwai matafiyi wanda ya riga ya baro kwamitin shi, zai yi tahiya, tahiya bisa tafarki na shari'a, zumunci zaya, wani tallafi zai je ya kai wani gu, wata tahiya da wadda bata saba ma shari'a ba. To mutumin da ya riga ya baro garinsu sai ya sagale kan hanya bai kai inda za a yi ba. To za a bashi sadaka, a bashi, a taimaka mai, matafiyi ne, a bashi guzurin da zai kai shi ya ci kan hanya ya kai shi, sannan kuma ya dama ya koma shi gida. Shine nau'i na farko. Nau'i na biyu shine matafiyi wanda ya riga ya je inda za ya guzurin shi yanke. Misali daga Sokoto zai je Kaduna, ya riga ya isa Kaduna din, to guzurin ya yanke, yanzu ba abin da zai da shi Sokoto. To Shikenan sai a bashi abin da zai maida shi Sokoto da abin da zai ci kan hanya da wanda zai dan abin da zai a bashi. Kan nauyi na uku cikin ainihin Ibn Sabil shine mutumin da shi kuma wani tafiya ta sami shi ta zumunci ta dole sai yayi, ga shi daga Sokoto zai tafi Kaduna, bai ma da kuɗin da zai fi Sokoto. To a kalle shi a dubi wace irin tafiya zai yi, sai a dube shi sai a bashi abin da zai kai shi ya dawo da shi, ya ɗan yi guzuri akan hanya. Allah ma kama kare ya ɗan yi guzuri akan hanya. To shine nau'in matafiyi na uku. Sai Allah ya ce to wa ma taf'alu min khairin, ai duk abin da kuka aikata na ciyarwa na alkhairi, ai ma tunfiqu min malin ala haula'i, duk abin da kuka ciyar a dukiyoyinku akan waɗancan mutanen da aka lissafa muku, fa inna Allah bihi alim, lalle Allah masani yana sane da wannan abun, ai alimun bihi, Allah yana sane da shi kuma zai saka muku da shi. Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa kutiba alaikum, kaga wurin? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
Na'am.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Na'am.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Na'am.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am. To daga nan sai Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa kutiba alaikum, ai furida alaikum. Mafi yawanci a cikin Alƙur'ani kusan duk inda Allah ya kawo kalmomi na kutiba suna nufin furida, an farlanta, an wajabta muku. Kutiba alaikumul qitalu, an wajabta muku yaƙi ya zama tilas a gare ku fi auqatin nafiril am annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin lokuta waɗanda Allah maɗaukin sarki ya sa ainihin yaƙi ya zama shari'a gare ku tare da ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ce amma wa huwa kurhun lakum, amma ku a hakan kun ki, Allah ya wajabta muku ku amma kuma ba ku so. Ga shi dai an ce ku fita yaƙi amma ku ba ku son ku je ku fita a hakan. Sai Allah ce to ku sani yaƙin da aka ce ku je ku yi, ku kuma a zukatan ku bai maku ba, ba ku son ku fita ku yi wannan yaƙin. Sai Allah ce wa asa an takaru shay'an, ai zai yi abu ne mai yiwuwa, zai yiwu an takaru shay'an, ai ku ki wani abu a ranku, al jihad fi sabilillah, ku ji ba ku san yin jihadin fi sabilillah, wa huwa khairun lakum, ashe yin wannan jihadin kuma a gare ku shine mafi alkhairi a gare ku, yin jihadin shine mafi alkhairi a gare ku, amma kuma gashi ba ku so. An gane ko?
Na'am.
Yin shi shine alkhairi, to za ku je in ku je tusibuna shahada wal ganima, in kun yi ta yaƙin za ku yi haɗu da shahada, ma'ana za a kashe ku fagen yaƙi, za ku mutu, za ku shiga aljanna, sannan wal ganima, sannan za ku samo ganima a fagen yaƙi. Ku sani hadisai daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun tabbata cewa shahidi ko hisabi ba a yi mashi, shahidi ba a yi mashi hisabi. Mutumin da ya je fagen yaƙi fi sabilillah aka kashe shi ba a yi mai wanka, ba a mai wanka, wani hadisin ba a mai wanka, ba a mai sallah.
Na'am.
Ɗaukar shi ake cikin jina-jina da kayan shi da hular shi da rawanin shi a rihe shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ranar kiyama, kiyama na tsayawa za a tashi, zai tashi jina-jina da miki, in harbin bindiga ne, in saran takobi ne, in saran adda ne, in sa komi ne, haka shahidi zai tashi da wannan jinin yana diga yana kamshi, haka zai shiga aljanna. In ya je ko daga ina kake ba a ce mai hisabi, ba a tambaye shi ya sallah, ya azumi, ya zakka, ya haji, ya ka biyayya ga iyaye, ya ka ciyar da matarka, ya ka riƙa yayanka, ya kai kaza a sana'arka, ya kai kaza, gaba ɗaya an yafe mashi salin alin kawai free gate.
Na'am.
Haka zai shahidi zai wuce aljanna. To an ce ku yaƙi, kuna ƙin yaƙi, kuma kina alkhairi ne a gare ku, in kun ji akwai shahada da za ku haɗu da ita. Wata rana wani sahabi ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce masa, ya rasulullahi, ina son addinin musulunci. Ya ce me yasa? Ce ni ina so in shi addinin musulunci ne don a je yaƙi a kashe ni in yi shahada. Sai aka je yaƙi, da aka je yaƙi aka samo ganima, sai aka raba, bayan nan aka aje mashi, aka ce sahabbai su bashi. Da ya dawo sahabbai suka bashi, suka ce ga kasan ka inji manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce na menene? Sai ya ce aka ce ya ce aka ce a yaƙi da aka je aka samu ganima kasan ka ne wannan manzo Allah ya baka. Ya ce a ni ba da haka shiga musulunci ba.
Na'am.
Sai ya je wani ce manzo Allah ni ba zan ansa ba. Ya ce aka ce ba dan haka na shiga musulunci ba. Dan me ka shiga musulunci? Ya ce ni na shiga musulunci ne dan a soke ni da mashi a nan, ya nuna nan.
Ya ce don a soke ni da mashi a nan in yi shahada. Sai manzo Allah ya ce ai kuwa Allah zai gaskata ka inda da gaske kake. Rana aka fita yaƙi, ana fita yaƙi, aka je aka gwamza, aka shiga, aka kashe-kashe, sai aka tsinto gawar shi da mashi ya kashe mashi a nan, aka ɗauko shi aka wani manzo sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya ne. Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce lallai Allah ya gaskata shi, abin da ya faɗa da gaske ne, kuma gashi ya haɗu da shahada, ya yi shahada. Saboda haka wal ganima, sannan za ku samu ganima. Akwai ganimar yaƙi da ake samowa. Ganimar yaƙin nan akwai dokoki a amfani da ita idan an samu. Shi yasa can a cikin ganimar yaƙi, a cikin wannan sura ɗin ta Bakara aka ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghul ya'ti bima galla yawmil qiyamah. Bai dace ga annabi ya guluwi ba. Menene guluwi? Mun taɓa fassara guluwi a wannan masallaci. Menene guluwi? Ha? Guluwi, me guluwi?
Wanda ya cinye kuɗin mutane, kamar a baka abu ka raba wa mutane, sai ka sa a aljihu.
Kamar ganima da haka.
Da shi za a yi kasan, amma kuma ya ɓoye wani abu.
Yawa, yanzu da kai za a yi kasan. Yanzu an samo, an je yaƙi, an samo tumaki guda 20, kuma ni ma ina da kaso a ciki, aka bani in aje su, ko kuma in ya zama ni ke tsaro, sai in ware guda ɗaya ko biyu sai in kai gida.
Na'am.
Sai in ce saura 19, kuma wannan 19 sai a ainihin kasa da ni. Wancan wanda na ware na ɓoye na kai gidan shine guluwi.
Gaskiya ne.
Da Allah an gane ha'i zamba cikin aminci ko?
Na'am.
Ha'inci. Sai manzo ai Allah madaukakin sarki ce wa man yagan, duk wanda ya gudu ya ɗauki wani abu ya ɓoye kan a kasa, ya ati bi magan da yawmil qiyama, ranar kiyama zai zo da abin da ya gudu. Wasu malaman su ce rataye a wuyan shi zai zo. In akwai a ce a za ka zo da ita rataye a wuya, eh wannan ta haramun ce, ita ce wannan ɗauka na ɓoyen nan. Sai ce to annabi ba ya dace ga annabi wannan ba, ba ma annabi ba, duk wanda ya kuma ba fa lokacin yaƙi kaɗai ba, har yau idan an ba da buhun shinkafa 20 a raba ma mutane, ka ɓoye biyu gida ka ce 18 ne, guluwi ne. Ranar kiyama za ka zo da abin da ka ɓoye rataye a wuyanka. Wannan ya galil ya ci bi ma galla yawmil kiyama. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da faɗi mana cewa wasa an ji kushi'a, kuma zai yiwu ku so wani abu, ai aljulusu an jihadi, ku zauna gida ku ga kuna ku zauna gida ba za ku fita jihadi ba, shi kuka fi so. Wa huwa sharrun lakum, kuma zaman gidan a gare ku shine sharri. Yace la tusibuna shahada wala ganima, in kun zanna gida shahada ba za ta tada ka a gida ba Alhaji, kuma wala ganima ba za a zauna, ba za a raba ganima da kai ba, ba a raba ganima da mazauna gida. A zo ga an je yaƙi an samu ganima, kana gida ka ƙi zuwa, kuma a zo a kasa a kai ma, ba a yi, sai ka fita dole. A wani daga cikin gwarazan kwamandojin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba ni sunan shi wannan sahabin wanda duk in an je yaƙi, mun faɗi sunan shi nan ko, shi duk an je yaƙi ba a taɓa sa shi a Khalid bin Walid. Khalid bin Walid ba a taɓa zuwa yaƙi aka rashi da runduna aka ci shi da yaƙi ba. In dai ya jagoranci runduna to sai ya ci gari da yaƙi. Shi wa ya dai ya ci gari da yaƙi aka huta ya wuce gaba. Amma Khalid ya gama yaƙe-yaƙen shi kam ba a kashe shi a fagen yaƙi ba, ya zo bai lafiya zai mutu bisa gadon matar shi, bisa tabarmar shi, bisa a gidan shi kawai yake kuka. Sabai suka ce ya me kake ma kuka? Ya ce ha ana za a mutu kama ya mutul ba'ir, wai ni zan yi mutuwa wulakanci yau irin yadda tsohon raƙumi ke mutuwa a garke haka zan mutu. Shi baƙin cikin shi ba kashe shi aiki ba, kuka ke yi, ya kashe wani, ya kashe wani, ya aiki gari kaza, ya ci runduna kaza da yaƙi, ya ci runduna kaza da yaƙi, wani ya yi shahada, an soke wani, an soke wani, an yana kuka wai yau ni zan yi mutuwa wulakanci, mutuwa irin ta tsohon raƙumi a garke, ga ni zan mutu bisa shari'a ta cikin gida. Wani kalmar su idan Allah. Saboda haka sai Allah ɗaukin sarki yake ce musu to wallahu ya alamu, lallai Allah shine mafi sani, ko Allah ya sani in abin alkhairi ne a gare ku Allah ne ya sani, in sharri ne a gare ku Allah ne ya sani. Ay annal jihad khairun lakum, shin jihadi ne alkhairi a gare ku, wa antum la ta'lamun, ku dun ba ku sani ba. Saboda haka ku ba Allah zabi. Annal julusa sharrun lakum, cewa shin zama gida ba ku fita yaƙi sharri ne a gare ku. Nuzulat fi Sa'ad bin Abi Waqqas wal Miqdad bin al-Aswad wa ashabihima. Wannan aya din an ce ta sauka cikin al'amarin Sa'ad bin Abi Waqqas da shi da Miqdad ibn al-Aswad da ainihin mutanensu da abokansu. Summa nazala fi anna Abdullahi bin Jahash, sannan aya ta sauka cewa akan lallai Abdullahi bin Jahash wa ashabihi da ainihin abokansa, yan uwan abokan gwagwarmayarsa, wa qatalahum Aka kashe su wa Amru bin al-Hadrami da Amru bin al-Hadrami. Shi yasa suka yi tambaya wa su'alihim anil qital fi shahr al-haram. Daga nan suka ce to kuma ya Rasulullahi, menene matsayin yaƙi a cikin shahrul haram, wata mai alfarma? Wani wata ne wanda aka hana, ma'ana Rajab? An gane ko? Mu yaya al'amarin yaƙi yake a cikin Rajab da mushrikai in sun faɗo mu, yaya al'amarin yake? Da Allah an gane ko? Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya ce:
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Na'am.
قل قتال فيه كبير.
Na'am, muje.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله.
Na'am.
والفتنة أكبر من القتل.
Na'am.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Na'am.
ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Na'am.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Sai Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani yake cewa yas'alunaka an shahril harami qitalun fi, suna tambayar ka akan wata mai alfarma, yin yaƙi a cikin shi. Menene matsayin yin yaƙi a cikin wata mai alfarma? Allah madaukakin sarki ce kul, ka ce masa ya Rasulullahi, qitalun fihi kabir, yin yaƙi a cikin shi babban zunubi ne. Kalmar kabir tana ne babban al'amari ne, ma'ana babban zunubi ne yin yaƙi a cikin wata mai alfarma, watan Rajab da sauran watanni wanda aka hana a yaƙi, zunubi ne. Amma fa da sharaɗi sai in su suka waɗa muku. Idan kafirai sun zo sun waɗa muku a cikin watannin ko kwanukan da aka hana ku yaƙi, to shikenan. Ayoyi baya da makaranta sun nuna lallai fa in qataluukum faqataluhu, fa in qataluukum fihi to faqatuluhu. Idan sun yaƙe ku cikin wannan wata mai alfarma, to kuma ku mai da raddi. Dan ka ku ce a mu an ce ka a shigo nan masallacin a yaƙe mu, saboda kai wani amfani da mai zo dai ka kashe mu. A idan sun attacking ɗinku a inda aka ruku a to kuma ku yanzu ku revenge, ku maida. Idan sun yaƙe ku, ku yaƙe shi. Ce wasaddun an sabilillahi, karkatar da mutane daga barin tafarkin Allah, daga barin hanyar Allah, wa kufurun bihi, da kafirce ma tafarkin Allah din, wal masjidil harami, da kuma ainihin hana muminai su je masjidil haram su yi umara, da yin yaƙi a cikin shahar haram da aka hana, da ainihin karkatar da mutane daga barin hanyar Allah din, da kafirce ma hanyar Allah din, wal masjidil haram, da kuma ainihin hana muminai su je su yi umara irin yadda suka mamaki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya taho zai shiga umara suka hana shi. To yin hakan wa ikraji ahlihi, da fidda mutane daga garuruwansu na Makka, fidda muminai da kore suka daga garin Makka da kuka kore su suka yi hijira, dole sa koma Madina. Yin yaki a cikin watan, karkatar da mutane bisa hanyar Allah din, da kafirce ma hanyar Allah din, da hana annabi ya shigo wannan masjidil haram din ya umara, da kuma hidda annabi da mutane da kuka yi daga garin Makka, minhu, daga wannan garin, akbaru inda Allah, shine mafi girman zunubi gurin Allah ai fiye da kashe ku da ake yi. Yin waɗannan abubuwan shine mafi girman zunubi a gurin Allah fiye da waɗancan abubuwan. Sai Allah ya ce ku kuɗa ku ji, wal fitnatu akbar min al qatl. Ay yin shirka ma Allah, kafirce ma Allah, hada Allah da wani wurin bauta, ka hada Allah da wani gurin, kai sa ma Allah kishiya, akbar min al qatl, shine mafi girman zunubi fiye da kisa. Yi ma Allah shirka, al fitnatu a nan a Mujahid, Dhahak, Tawus da sauran sahabbai da tabi'ai sun ce yana nufin yi ma Allah shirka akbar min al-qatl, shine mafi girma, shine mafi girma fiye da yin ainihin kisa. In an kashe ku, kuna ganin an kashe ku cikin ainihin watan da Allah ya haramta a kashe ku a yaƙi, kuna ganin an kashe ku a nan, kuna ta yayatu, kuna aibata manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ku sani wa'ancan abubuwa da aka lissafo na ainihin Karkatar da mutane daga bin tafarkin Ubangiji da kafirce mata tafarkin Ubangiji da hana manzo sallallahu alaihi wasallam shiga ainihin garin Makka ya umara da fitta manzo sallallahu alaihi wasallam sauran mu'minai, to ainihin to da yi ma Allah shirka, to su ne suka girman zunubi da kisan da aka yi muku. Wala yuzaluna yuqatiluna, ku sani su wancan kafiran ba za su gushe ba suna yakar ku, suna karkashe ku, hatta yurdukum an dinikum in istadawu, har sai sun maida ku cikin addinin su, sun sa kun yi ridda daga cikin addinin ku in har sun samu dama haka. Ko dai ba za su gushe, za su ta kashe ku. In kan kun yarda yanzu dan Allah mu ku daina kashe mu, ana cikin har sai sun kun yarda kun ba addinin ku, kun kuma addinin su. In dai za su iya, to gurin su su maida ku ku yi ridda ku ba addinin ku. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa to wa man yartad minkum an dinihi, wanda kuwa duk ya yarda daga cikin addinin sa ya ba addinin sa, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri. Wanda ya yarda ya ba addinin musulunci kuma ya mutu yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum. Wa'annan mutanen masu yin ridda su ba addinin su, su mutu suna kafirai, su ne wanda aka watsar da ayyukansu, aka shekar da ayyukansu fi duniya, a wannan duniya din, wal akhirah, har lahira, ba su da wani aiki na lada, Allah ya tambaɗa da shi, ya shekar da shi. Wa ulaika ashabun nar, kuma irin waɗannan mutanen masu yin ridda, masu bai makafirai su raba su da addinin su, su ne ma'abuta zaman gidan wuta, hum fiha khalidun, kuma a cikin wuta za su dawwama. Wannan aya, hadisi ya tabbata daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ainihin Jundub bin Abdullah ya rawaito hadisi cewa Jundub bin Abdullah ya rawaito hadisi cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aika wani mutum da ake ce ma Rahab. A wata ruwaya an ce ya aika ainihin Rahab, ko kuma a wata ruwaya Abu Ubaida, Aba Ubaida bin Jarrah, ko kuma Ubaidata bin al-Haris ne. Ya aika su zuwa wani gari su je su mai leƙen asiri na kafirai, su je su jo mai kaza da kaza da kaza da kaza da jasus kenan. Kun san duk yaƙi ana yin jasus, musulmai suna yin jasus, ainihin kafirai ma suna yin jasus. Za ka daga cikin jasus informers kenan. In ka ce jasus, informers, tunda akwai informers a informer Alaji informer. Yanzu muna yaƙi, informomin da ke akwai na kafirai a cikin musulmai su ne munafikai, wanda suka bayyana musulunci suka ɓoye kafirci. Da su za a yi mitin a ɗaki da manzo sallallahu alaihi wasallam, za su yi sauri su ainihin su je su ga manzo Allah, an tattauna kaza, tattauna kaza, sojoji kaza ne da dawaki kaza da raƙuma kaza da kaza da kaza, kuma ta guri kaza aka ce za a yi. Kaga abu ne mai sauƙi a yi maka ambush in an yi wannan. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika ainihin Ubaida bin al-Haris, ya ce falan ma zahaba yanɗaliqu, lokacin da ya tafi ya ba garin Makka, lokacin da ya tafi ya bar garin Makka ya tafi, sai fa asaba, lokacin da ya tafi baka sababa, sai ya yi kuka cewa to shi tsakanin da Allah ya akwai matsala ya rasu ban lafiya, ina da matsaloli, ba zan iya ainihin wannan aiki da ka sani ba. Sannan fajala sai manzo ce mai to zauna, fa ba asa alaihim makanahu Abdullahi bin Jahash, sai aka yi replacing din shi da Abdullahi bin Jahash. Wa kataba lahu kitaba. Abdullahi bin Jahash da zai fita, ina ga muku wannan aya din ta yas'alunaka an shahril haram, akwai hadisi da ya zo akan wannan. Abdullahi bin Jahash da ya fita, ya manzo Allah ya bashi wata yar risala, ya bashi wata wasiƙa, ya ce an shi nan ga wata wasiƙa nan, wa amarahu bi Allah ya qara'a. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce amma wannan wasiƙa din da zan baka, kada ka karanta wannan wasiƙa din hatta ya baliga makana kaza wa kaza, ya ce har sai ka je guri kaza zuwa guri kaza, sai ka yi ta wajen gari can ka yi nisa, sannan ka buɗe gami na karanta mai. Dan sako ne manzo Allah ya aika, zai je wani gu ya je yiwo binciken sirri akan kafirai da sauransu. Ga sako an baka, an ce manzo Allah ya ce amma kar ka karanta ka fita gari, in ka yi nisa sannan ka karanta ka abin da da ya fita yayi nisa, yayi nisa, sannan sai ya karanta. Wa qala, sai manzo Allah ya ce mashi sannan kuma in ka fita din dai, idan ka je, ya ce wala tukuri hanna ahadan ala sayri ma'aka, kada ka takura mu kowa akan sai ya tafi tare da kai wannan aikin na saka. Akwai runduna tare da shi, ba shi kadai aka aika ba, da wasu mutane tare da shi. Sai manzo Allah ya ce mai idan ka je ka takura mu kowa akan sai ya bi ka, ka je ka karanta masa, kai masu bayani min sahibaka, daga cikin wanda suke tare da kai, kada matsa ma kowa cewa sai ya bi ka, kai masu bayani, wanda ya yanki uzuri ka bashi dawo gida, wanda ya ji zai iya wannan aiki a tare da shi. Falamma qara alkitaba, Lokacin da ya karanta musu wannan ainihin wasiƙa, to kunji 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 abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, sai mutum biyu suka yi uzuri daga ciki, suka ce to bakan da Allah mu muna da uzuri na kaza da kaza da kaza, ba za mu iya ba. Sai suka dawo. An gane ko? Da suka dawo saura kuma suka tafi, suka ce mu kuma za mu iya mu tafi. Da suka je sai suka haɗu da wani mutum da ake ce ma a Ibn al-Hadrami, da shi da mutane suka yi musu kwantar ɓauna. Ibn al-Hadrami suka yi ma wa'annan mutane su Abdullahi bin Jahash suka yi musu, su Ibn al-Hadrami suka yi musu kwantar ɓauna. Cikin Ibn al-Hadrami daga cikin kafirai, shi kuma Abdullahi bin Jahash ne wanda manzo Allah ya ba wancan wasiƙa ya ce je sai suka yi musu kwantar ɓauna. Sai shikenan fuqatalu, sai aka buɗe takubba kawai sai aka kashe Ibn al-Hadrami. Walam yadru anna dhalika al-yawm min Rajab aw min Jumada. Ba su sani ba shi wannan ainihin rana da suka yaki 30 ga wata ce, wasu suka ce shin Rajab ne ko cikin watan Jumada ne? In Rajab ne dan ana yaki cikin shi, sai in kuka fara musu sun suka fara muku. To da ba su sani ba suka yi wannan dalilin, fa qala al mushrikuna lil muslimina, sai mushrikai suka riƙa ce ma mu'minai qatalahum fi shahr al harami, gashi nan sun kashe su, sun kashe qataltum fi shahr al harami, kun yi kisa a cikin wata mai alfarma. A wannan ne addinin naku kenan, sai an motsa ku ce sunna, sai an motsa ku ce kaza, bayan Allah ya hana ku kisa a watan Rajab, gashi nan kun je kun kashe Ibn al-Hadrami. Ka san idan mutum yana neman ka da sharri za ka yi daidai 100, musamman ko ya kai kuskure ya ce ma to ai gashi nan, ai kun ce sunna ne, kuna yin kaza kuna yin kaza, kai shi kana cikin sunna ka baka kuskure. Haka aka yi ta yi. To wannan abin da ya faru, fa anzalallahu yas'alunaka 'anil shahril harami qitalun fihi qul qitalun fihi kabir, ya kasu da wannan aya ne. Suna tambayar ka akan yaƙi a cikin wata mai alfarma na Rajab, suna tambayar ka akan me matsayin yaƙi a ciki, qul qitalun fihi kabir, ka ce musu yaƙi a cikin wannan watan na Rajab kabirun, babban zunubi ne. Al'aya. To an samu ruwaya daga Abdullahi bin Mas'ud yake cewa fadar Allah madaukakin sarki da ya ce yas'alunaka an shahril harami ɗin nan, suna tambayar ka akan yaƙi a cikin wata mai alfarma, zake ce qitalun fihi kabir, qul qitalun fihi kabir da Allah ya ce wa zalika anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi isa sirriya, wa zalla ya aika sirriya, wa qalu sab'ata nafaru alaihim Abdullahi bin Jahash. An ce rundunoni ne guda bakwai, daga cikin su akwai Abdullahi bin Jahash, ana ce mishi al-Asli, ana ce mishi al-Asli, kamar yadda ya zo ya ce wa fihim Ammar bin Yasir, a cikin wannan ne akwai Ammar bin Yasir wa Abu Hudhaifa ibn al-Utba, da Abu Hudhaifa bin al-Utba, da Ibn Rabi, ibn Utba ibn Rabi, wa Sa'ad bin Abi Waqqas, wa ataba sahabbai ne ga sanan da yawa aka aika daga cikin su, cikin waɗanda wannan waƙi'ai ta faru sake cewa yas'alunaka an shahril harami qitalun fi qul qitalun fi kabir. Sai Allah ya fara yake cewa to shikenan, in an kashe ku cikin wata mai alfarma kuna kuka kuna cewa an kashe ku, to ku sani ai yi ma Allah shirka shine mafi girman zunubi fiye da kisan da aka yi muku. Kuma ku ji kunyar yi ma Allah shirka ba, ba ku ji kunyar koran manzon Allah daga garin Makka ba ya yi hijira, ba ku ji kunya manzon Allah daga Makka, daga Madina ya koma ya zo Makka zai yi umara kuka hana shi, duk ba ku ji kunyar wannan ba, ba ku ji kunya ku hana mutane su bi tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Wa'annan ayyukan da kuka aikata su ne mafi girman zunubi fiye da kisan da aka yi muku. Ya Allah ya masa rai.
Na'am.
To a cikin aya ɗin akwai abubuwan lura cewa idan muka koma baya sai mu ga abin da bayan Allah ya faɗi wannan, sai Allah maɗaukin sarki ya faɗa yake cewa to wala yuzaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku suna kakkashe ku hatta yurdukum an dinikum, har sai sun sa kun yi ma addinin ku da kun ba addinin ku in suka inda sun samu dama za su iya yin haka. Sai Allah ce to man yartadin minkum an dinihi fa yamut. Akwai wani hukunci da yake so ku cikin aya ɗin, wanda duk ya yarda daga cikin ku ya ba addinin shi fa ya mutu, kuma ya mutu wa huwa kafirun, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum. Irin waɗannan mutanen masu yin ridda su ba addinin su su mutu kafirai, su ne Allah ke shekar da ayyukansu, Allah ke tambatar da ayyukansu, Allah ke watsar da ayyukansu fi duniya, a wannan duniya din, wal akhirati da kuma lahira. Wa ulaika ashabun nar, kuma su din su ne ma'abuta gidan wuta, a cikin gidan wuta ba su dawwama. Abin tambaya a nan shine, in ka kalli ayar da kyau shine, menene hukuncin wanda ya yarda? An ce duk wanda ya yarda, duk wanda ya yarda an shekar da aiki shi, wanda ya bi musulunci bai da sauran aiki. Sai malamai suka ce to Shin sai ya mutu sannan aka shigar da aikin, koko a'a da yayi ridda din ayyukan shi duka sun rushe? Ku lura da kyau, mutum ne yana musulmi yanzu sai ya zo ya ce to shi ya yarda ya ba addinin musulunci. Shin daga nan in ya shekara 150 cikin musulunci, to daga nan wancan ayyukan da ya shekara 50 duka lale an watsar da ita tun kafin ya mutu, ko a'a sai ya mutu yana murtaddi, ma'ana ya mutu kafin sannan ayyukan lale suka watsar aka shekar da su? Malamai ne suka kasu biyu ana. Wasu suka ce ai da mutum ya yarda shi ke nan ayyukan shi duka ba saura. Idan ya dawo ya ƙara musulunta yanzu zai samu wani sabon aikin, amma ayyukan shi da ya shekara 50 cikin musulunci can bai da ko lada ɗaya, Allah ya shigar da su. Wasu malaman suka ce ina ba mu yadda da daga cikin malaman da ke da wannan ra'ayin akwai Malik, Imam Malik bin Anas.
Na'am.
Haka ne masa ba shakka da kayan da yau ayyukan ka duka sun rushe, ko da ka ɗauka ƙara ansa addinin musulunci ne ka samu sai dai samu sababbin ayyuka, amma wancan da sun rushe. Imam Shafi ya ce a'a Malik, ban tare da kai. Aka ce ma Malik menene hujjar ka? Ya ce a ga ayoyin cikin Alkur'ani da dama da Allah ya faɗa cewa duk wanda ya yi ridda ya yi shirka to habidat a'maluhum fi dunya wal akhirah.
Na'am.
Ayyukansu an watsar duniya da lahira. Imam Shafi ya ce a'a, ko da ka yi ridda ayyukan ka na musulunci da kai suna nan a ji Allah ba zai shekar da su ba har sai in ka mutu kana kafiri sannan Allah zai shekar da su. Amma da za ka yi ridda yau, ka shekara 20 cikin musulunci, ka yi ridda yau, bayan shekara ɗaya ka gano kai kuskure ba ne, sai ka dawo ka ƙara ansa addinin musulunci, za a jona ma da wancan ayyukan da baya. In ji Imam Shafi, za a jona ma da wancan ayyukan da baya, ka dawo ka jona a dasa daga inda aka tsaya. Ya ce aka ce to kai Imam Shafi menene hujja kai? Ce wannan aya ɗin da Allah ya ce wa man yartadid minkum an dini, wanda duk ya yarda daga cikin ku ya bar addininsa fa ya mutu. Ya ce Allah ya ce sannan ya mutu wa kafirin yana kafiri, sai ya mutu, sai ya mutu, in bai mutu ba ba za a watsa da ayyukan ba. Da zai dawo ya ƙara musulunci za a jona mai da ayyukan shi. Malik ya ce san bai yadda ba, ko bai mutu ba da ya yarda da ayyukan sun rushe. To wani za a ɗauka? Wani ra'ayi kake jin kamar ya fi sun fi daidai? Shin malikawan za mu bi ko shafi'awan? Kai a tunanin ka wani za a ɗauka?
Amma na kowane yana da hujja.
Malik za a ɗauka saboda kana bin mazhaban malikiya? Ya? To Imamu Shankidi na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman malikiya, ya ce Imamu Malik a nan gurin da ya Imamu Shafi'i ya fi ka hujja. Malamai majoritin malamai sun karkata kan ra'ayin Imamu Shafi'i ne.
Na'am.
Ƙarƙashin wannan aya ɗin Imamu Malik ko bai tsaya ba, sai ma da ɗauki wannan aya ɗin nan ne ba lokaci yadda ya zazzaga ta ce to ai nan matsaloli ne Allah ya kawo guda biyu, ba guda ɗaya bace ba. Amma dai ba zan jaye ba, al'ala ayi tare dai in samu mana da hanya mafita cewa idan mutum ya yarda, malamai jamhurin malamai abinda suka tafi, idan ka yarda lalle Allah zai musu ayyukan, amma sai ka mutu murtaddin, sai ka mutu kana kafiri, to daga nan an je lahira aikin ka baka da kuɗi duka Allah ya tambadar, Allah ya shekar. Amma da za ka yi ridda yau bayan wata biyu ka gano kuskure ne ka dawo ka ƙara ansa addinin musulunci, malamai majority sun tafi cewa za a jona ma da ayyukan ka wa'ancan da baya da ka taɓa gida ya yanzu ka dawo ka zama musulmi ko?
Na'am.
To shi kenan za a jona ma da ayyukan ka na baya. Allah ta'ala alam. Daga nan sai Allah ɗauke sarki yake cewa to masu yin ridda suna mutuwa suna kafirai su ne in wuta kuma suna dawwama a cikin gidan wuta. Daga nan sai Allah ɗauke sarki ya faɗa yake cewa
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Na'am. Na'am. Daga nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladina amanu, lallai waɗanda suka yi imani da Allah, wallazina hajaru, da waɗanda suka yi hijira, wajahadu fi sabilillahi, suka yi jihadi dan ɗaukar kalmar Allah bisa tafarkin Ubangiji, ula'ika yarjuna rahmatallah. Waɗancan mutanen masu irin wannan siffa ɗin, wanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi fi sabilillahi, Su ne masu fatar haɗuwa da Allah salin alim, su ne masu kwaɗayin rahama gurin Ubangiji. Wallahu gafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, arrahimu, sannan kuma Allah mai jin kan bayi ne idan an je lahira. To anan akwai abin dubawa, za mu duba mai ainihin Ibn Abbas ya faɗa a cikin wannan aya ɗin da Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladina amanu wal ladina ja innal ladina amanu, innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladina hajaru, da waɗanda suka yi hijira. Me ake nufi da haka? Tafsirin Ibn Abbas da ya faɗi wannan, tafsirin Ibn Abbas a cikin tafsirinsa da ya ce da aka faɗi wannan cewa yi abinda ake ni da waɗanda suka yi imani kuma suka yi hijira. Sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Makka sun yi imani, ko bayan sun yi imani sun yi hijira, sun imani da Allah, sun imani da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallazina hajaru, da waɗanda suka hijira min Makka ila Madina, sun yi hijira daga Makka zuwa Madina. Hijira nawa ce aka taɓa yi a tarihin addinin musulunci kafin rasul ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Sau nawa aka hijira? Ha? Da kyau, su uku. Ta ɗaya daga ina zuwa ina? Daga Makka zuwa Habasha, zuwa Abyssinia. Da kyau. Ta biyu wa? Ita ma daga Makka zuwa Habasha. Ta uku ba? Daga Makka zuwa Madina. Da kyau, Malam Usman, Allah saka Wannan su ne hijira da aka yi.
Allah ya maka albarka.
Hijira ta farko daga Makka zuwa Habasha aka yi ta Abyssinia. Lokacin da aka takura ma mumine musulmi, manzon Allah ya ce to yanzu akwai wani sarki Kirista adili da ake ce ma Najashi.
Na'am.
Hijira ku tafi Habasha, ku je ku samu mafaka a wurin. Aka tura, in ban manta ba, mutum ko 11 ne ko dai wani abu makamancin wannan, na manta adadin nan mai. Suka tafi. Kafirai ba su ƙyale su ba, sai suka bi su. Suka je suka ce ma Najashi, waɗannan a ba mu su mu kashe, zagin addinin shi Kiristan.
Na'am.
Zagin addinin ka suke yi, suna zagin Jesus, Annabi Isa, sun zagaye, suna mai kaza, suna mai kaza. Ya ce kai, wanda ne ba zan ba ku su ba. Shi ba Kirista ne, sarki ne, Kirista ne, Fafaroma a lokacin shi. A fitina ta fitina a Makka, baci na biyu aka ƙara tare, suka ƙara yin hijira. Daga ƙarshe aka ta yadda aka yi debate gaban wannan sarki, ya ce to tun da kun ce suna zagin addini na, suna zagin Annabi Isa, to ku zo kowa ya kawo hujjoji. Ya ce ku daga ɓangaren kowa ya wakilin ku. Mutanen kafaran Qurayshawa da suka mishi suka ba da wakilci, yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani. Aka ce su ku kuma ku ba da wakilci ku musulmai. Su ma suka ba da wakilci. Wakilcin sai tashi yayi bayani, yayi bayani, sai ya gano cewa to ai su waɗannan mutanen ma bayan da suke kan Annabi Isa, to ai su ma su ya fi cancanta ma, ai kamar sun fi ma wasan Annabi Isa. Ya ce to ku ta ku ba mutane guri, ba zan ba ku su ba, ku kashe ku ta ku ba, ya kore su, ya riƙe su. To shine hijira ta biyu. Hijira ta uku shine da fitina ta fitina aka yi ta dungum. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hijira daga Makka, mahaifar shi, suka matsa mishi tafi Madina. Wannan mutumin Najashin, hadisai sun tabbata nan cikin littafin Ahkamul Jana'iz da muke karanta a wannan masallaci din, an ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya mai sallah da ya rasu. An ce he ya salatul ga'ib ko sai da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya sallah, an ce ya anshi musulunci kafin ya rasu wannan Najashi din. Saboda haka to waɗanda suka yi imani da Allah, sahabban manzon Allah, suka yi hijira tare da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan imani da Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, da sauran wancan hijirorin da suka yi har sau biyu zuwa Abyssinia. Wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi cikin ɗaukaka kalmar Allah, don ɗaukaka addinin Allah. Fi qatali Amru bin al-Hadrami al-kafir. Ibn Abbas a tafsirin sai wajen kisan Ibn al-Hadrami, a sun gumin kafir. Ulaika yarjuna rahmatallah, ay yanaluna jannatallah. Irin waɗannan mutanen su ne ke samun aljannar Ubangiji, su ne ke samun aljannar Ubangiji. Wallahu gafurur rahim. Lalle Allah gafurun lisani'ati, Allah zai gafarta abubuwan da suka aikata bayan kurakurai. Rahimun bihim, Allah zai masu jin kai, ya masu gafara a sauran zunuban su, ya sa in an je ainihin kiyama. To anan sai ka gano cewa an ce waɗanda suka yi imani da Allah suka yi jihadi. To yanzu akwai imani da Allah da manzo Allah nan da mun yi.
Wajahadu ba jihadi fa, ai jihadi tunda yanzu ba mu da daula islamiyya da za mu haɗa za ta kubba ko irin yaƙi irin wancan. To amma kuma akwai yaƙi wanda ake ɗaukar kalmar Allah har yanzu, kanka ɗauka ba shi. Akwai yaƙi tabbas.
Na'am.
Kai kanka za ka iya zama, za ka iya yin shahada, kai jihadi ka shahada cikin gida. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kada mutumin da ya zo gidanka ya ce ka ba ni duke ka ɗauka ka miƙa mai salin alin. Kada wanda ya kan wanda ya zo zai taɓa ma mutuncin iyali ka samu ido. Kan wanda zai ɗaukan ma ya shiga da ita daji daga fasikanci da ita ka samu ido. Kan wanda zo zai ma fasikanci da mata gaban ka ko diya ko kanwa ko ya ka samu ido yayi. Kan wanda ya zo ya ce ba ni duke ka kawai to ranke daɗe dan Allah ko ya kada ku ce haka. Kada wanda ya haka. Ka miƙe ka ya kai. Sahabi ya ce ya Rasulullahi idan na kashe shi fa, ya ce ka kashe banza wuta zaya.
Na'am.
Idan ya kashe ni fa, ya ce ka yi shahada aljanna zaka.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa Allah ya ce wa aidu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku yi masa tanadi, ku yi tanadi na kayan na makamai, na takubba, na bindigu. Kuna ainihin darkake makiyanku, ku darkake makiyan Allah da shi. Shi yasa na faɗa, Malam Ahmad, Sheikh Ahmad Hirin Samji Katsina yake cewa wallahi shi a gurin shi matsalolin tsaron nan kashi 80 cikin 100 na talakawa ne. Aka ce malam sai ce to kan me kawai kana da kuɗi ba za ka sai bindiga ko mai kuɗin ba ce kawai ka zo duk ko da shege ya riko baka kawa da kawa akwai ma ai ma barazana a kai ma da mata daji. Girma adda, an girmu ka, an girmu gora. Samu mai fulogo ko mai tashi ɗaya ce ka tsatsaga mata toka ka samu guri ka rabe ta ka aje ta. Idan ka ji lalle za balle kowa ka wasan ɗau gidanka ne ka dubi wajen ƙofar ka narka ka fulogo ɗaya dama ita kan tashi ɗaya yake yi kayan su balle ƙofar sun ruga ka ƙara tsatsaga wani ka jawo wani fulogon ka sa wata tokai cewa za gidan nan yake ce. Wallahi ba su dawo, ina mai tabbatar ba su dawo ba. Kai sun mafi ka tsoron mutuwa waɗannan mutanen.
To ai sun fi mu sanin sharrin bindigan ne malam.
Sun fi ka sanin sharri kuma su duniya suke so, duke kawai suke nema. Malam ga misali nan akwai garuruwan da ba su shigo har yanzu ƙauyaku ne wallahi ba su shigo. Kuma akwai garin da ko AK-47 ɗaya ba su da ita. Masu fulogo ne kawai. Akwai mai fulogo mai tashi 24. Na ga bindiga mai fulogo tashi 24 take haka kwara-kwara abin 24 ne. A sa wannan a juya wannan ya shiga a juya wannan 24. Ya tsangame ta da kire ke daga ta alaji in ya samu guri ya kwanta to duk wanda zo ya tada shi. Bindiga mai tashi 10 mai fulogo tashi 5 ba ta wuce 30,000 ba 25,000. Kawai sama zana riƙa cin mutunci saboda wannan abu. 60 100 na masara ka gaza sayan bindiga 50,000. Babu dalili, addinin musulunci bai tare da mazan na karar da ba. Ka sayi bindiga ka aje, radda mutum ya faɗo ma zai taɓa ma mutuncin iyali ko zai taɓa ma mutuncin dukiya, ka kashe shi ka kashe banza wallahi.
Gaskiya ne.
Ka kashe shi ka kashe banza, ba abin da za a yi wallahi, ko an je lahira ba abin da za a yi. Dan wuta ne shi ko kuma lada za ka samu. In ya nana ma bindiga wallahi ka yi shahada alaji. Akwai jihadi ko yanzu. Ka kare dukiyarka, ka kare mutuncin matarka, ka kare mutuncin diyarka. Amma mun zan na kara zube sai an magana ka ce wai masu kuɗi sun suke sun kisa bindiga. To masu kuɗin za su yi bindigu su raba muku? Bindiga 30,000 20 nan mai tsada ta 50,000. Na faɗa majoritin masallatan da sun fi ƙarfin bindiga 25,000 wallahi.
Wannan gaskiya ne.
Na gaya ma akwai kwamitin da na sani da fitina ta fitina wani mai kuɗi so masu fuloko tashi da dubu biyu, dubu biyu, dubu uku uku ya riƙa so su ya aje kawai kowa ka zo ka ɗauka fulogai ne ga sanan tsayi dama a suke. To kan bindiga dama ita ma a take samo ta ake kawai a dura a ci gaba da yi. Akwai garin da 'yan ta'adda ko biyo su ake ko ta gehen garin ba su bi. Bindigu suka riƙe. To ka gama me ake tsora cikin 'yan ta'addar? In wannan yaro ya sako AK ya sargaho AK sai ya kaɗa 'yan yara.
Gaskiya ne.
Billahi da kan mazan mu da matan mu ya kaɗa mana gona a nan wajajen ya ce abu ta wajen gidan dugula. Ya ce kan wanda ya waiwayo wala ba wanda zai waiwaya kai da mai fulo ya ta saka wallahi banda waiwaye. Ba kowa ake iya samu ya jarinta ya mame shi ɗauke shi ya buga shi da ƙasa ba. Wallahi malam mutuwar zuciya ke kwaran mu. An ban wani labari wani bawan Allah ya goya da mahaifiyar shi da ƙanwar shi zai kai su gidan biki, ana wani biki da yamma kawai Fulani suka tare su, su uku ne, AK-47 ɗaya gare su, ɗaya na da sai sauran adduna.
Suka ce fa, suka faka, suka anshi mashin da suka kora, suka ce shiga daji. Hada shi suka shiga, sai da shi mai wanda ya goyi kanwar shi da ƙoshin, da shi da kanwar suka gangara. Aka ce ma wata shiga, ta ce ni ba inda zan ƴaƴana dai ga sunan dukun kora ku ni ku wani. Bahillacin nan mai bindige ya zo ya ce babu da yau mu gangara daji, wallahi da ke za suka anshe mashin din. Ta ce ba inda za ni yaro, yana ɗaga hannu ya kashe ta da mari. Ai yana ganin an mara mai uwa da yawan kukan kura ya ɗauki mai bindigai ya dangwala shi da ƙasa kawai bindigai ta dawo hannun shi.
Ya zama sarki.
Ya zama sarki, ya sauran suka watsa, ya kashe ɗayan mai bindigai, ya kashe mai bindigai, ya ɗauki bindigai. Aka yi cikin sai ba da bindigai, ya ce ba wanda ya isa. Ya samu tashi shi ma. Wallahi mutuwar zuciya ce malam. Yasa kai hawan ana bayawo ana kashe tsirara. Yasa Allah ya ce inna ma yuridu shaytan an yuqa bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Akwai wanda za a ga wandan jikin shi an cinye, sai dai ce to dan Allah ka taimaka ma in ne je gida na sanyo wani sai in baka. Duk waɗanda suka san hidimar caca sun san haka ake. Ita kaugiya shi yasa ake ce mata ummul khaba'is, uwar zunubai. Menene khaba'is? Kabisatu, mummuna, uwar zunubai. Idan mutum na shan giya ko abun maye, ba irin laifin zunubin da bai iya aikatawa a duniya.
Gaskiya ne.
Ka lura da kyau, mai shan giya zai yi fyaɗe, zai yi kisa, zai yi sata, zai yi kaza, zai cutar da kanshi, cutar da mutane. Duk mutumin da ke shan kayan maye ba abin da bai shi sa aka ce mai giya ummul khaba'is, ita ce uwar zunubai. Saboda in ka ce ai ni giya kaɗai nake sha, to za ta iya sa ka kisan kai, za ka iya sa ka fyaɗe, za ka iya kashe mahaifinka, za ka iya kashe mahaifiyarka, za ka iya kashe matarka, za ka iya faɗawa rijiya, za ka iya tura wani rijiya, za ka iya sa bindiga ka harba wani. Babu wani nau'i na aikin zunubi da in kana shan giya ba za ka iya yi ba. Wa yasuddukum an dhikrillahi wa anis salah. Sannan kuma shedan din ya sa muku ku sha giya ku caca ne dan ya toshe ya kautar da ku daga ambaton Ubangiji. Nau'in zikiri ba za ka. Shin kun hannu? Shin yanzu kun hannu? Shin mun hannu? Mun bari, mun bari. Daga nan aka ja layi aka haramta shan giya kwata-kwata da caca da sauran abubuwa. To shikenan. Yanzu menene hukunci irin su ludo da ake yi na waya yanzu? Ya kama malaman da dama irin wannan tambayi. Menene hukuncin ludo na waya? Ha? Ba zai faɗi mana.
Malami ya hukunci ce, ya ce hukuncin haramun ne gaskiya.
Ha?
Haramun.
Caca ce. To, haramun ne ko? Na ji an tambayi Daurawa. Ya ce to shi dai yana cikin shaɗaranci. Shi kuma shaɗaranju wani abu ne wanda yake haramun ne, abu ne wanda ba lada ba zunubi kai. Ɓata lokaci ne cikin madarar shi, kuma addinin musulunci ya hana ɓata lokaci. Addinin musulunci ya hana ɓata lokaci. An ce wanda ya ɗauki shaɗaranju wata dara ce, wani abun wasa ne wasu suka ce mai yi shi kuma bayan shiga aljanna. Mai shaɗaranju ɓata lokaci yake shi, za ka ɓata lokacin ka ba kai aikin alkhairi bai ne ka ɓata lokacin ka kai tai. An ce shaidan abin da ya fi so na farko, abin da shaidan ya fi so na farko ne ka kafirce ma Allah, ka zama mushriki. Idan yayyayyayyay da kai ka gaza, ya gaza sa ka zama mushriki, sai ce to shikenan wannan bari mu bashi a musulunci shi. Sai ce bari mu ɗauke ka zuwa step na biyu. Sai ka zai ce ka zama ƙaton ɗan bid'a. Ya zama duk abin da za ka yi a duniya kai shedan ke ƙawata ma, ko kai ke ƙawata ma kanka sallan nan, ni yadda na ga dama zan yi. A zahar ne ce an ce raka'a huɗu ko, to ni uku zan yi ko biyar zan yi. Kai duk abin da ga yadda a shari'a ta ce ayi abu, kai kuma ya kai gyara. Idan shedan yayi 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 ka hau wannan step ɗin na biyu ka ga kaki, sai ya ɗauke ka, sai ya kai ka ka step na uku, sai ya watsa ka cikin kaba'ir, kaba'ir zunub, shan giya, caca, ludo, ƙarya, cin amana. Idan kai yayyai ya ga kaba'ir ɗin nan fa very rare, ba cika samu ba, kaki, sai ce ƙyale shi, bari in jefa shi cikin saga'ir zunub.
Ƙananan ƙananan zunubai wanda idan ya tara yau, ya tara gobe, ya tara jibi, sai su yi mai yawa sai ya shiga wuta. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa iyyakum wal muhaqqiratu dhunub, a hirdinku ka shaidinku, ina maku wonin ku kiyayi ƙananan zunubai wanda ka tara yau kana cewa dan dan wannan ba komai, gobe ka ƙara ka ce dan dan wannan na tuba, gobe ka tara na sati ɗaya, na sati biyu, na sati uku, na shekara, ya su yawa su ma yawa ya su ga kauta. Ya ce baka ga kaman fatake ba ne su ƙananan zunubai, kaman fatake ne da suka shiga cikin sahara, kowa na da abincin shi ɗanye suna so su dafa, babu itacen da za a dafa ɗin, sai shugaban tawaga na fatake ya ce kowa ya shiga cikin sahara ya ɗauko man kara guda ɗaya ko abu mutu ko kirare guda ɗaya. Idan kowa na da gwangwanin shinkafa biyu ko uku, idan ka ɗauko kirare guda ɗaya zai dafa gwangwanin shinkafa ka biyu ko uku. Ya ce amma idan aka haɗa to kai kawo gwangwani ko ka haɗa shinkafa guri ɗaya, gwangwani gwangwani, kowa ya je ɗauko guda ɗaya, ko haɗa kiraren kuka sa cikin tukunya ɗaya, za ta dahu ko ba za ta dahu ba? Za ta dahu. Ya ce haka to idan ka tara ƙananan zunubai na yau, na gobe, na jibi, na gata suka faɗa cikin halaka ba ka sani ba ka shiga wuta. Idan shaidan ya kawo step na huɗu ya ga saga'ir zunub ɗin ma ka ki, sai ya taimaka step na biyar. Step na biyar shine yanzu ga aiki mai lada, ga aiki mafi lada, sai ya zuga kai ka ban mafi lada ka yi mai lada. Shi kuma bai ƙyale ka ba shi ɗan. Kun san menene mafi lada? Misali, in na gina wannan masallacin zan samu lada ta masallata, zan samu lada 2,000 misali. Misali ne nake baku kawai. Amma idan na je na gina islamiyya kuma kuɗi za su gina masallacin za a ban lada 10,000. Shi sai ce kai sai ka je ka gina islamiyya ga masallaci, sai ya ziga ka. In ga aikin da za a baka lada 10, ga wanda za a baka lada 2, sai ya ziga ka ya ce ai ka je ka yi mai lada biyun, ha ba duk lada cewa. To shi burin shi ya za ka mai lada 10, a ya za ka kakkai mai lada da yawa, ka zo ka mai lada ya kaɗan. Wani mutum wata ran ya zo, shedan ya ga mutumin na kwance, wani mutum ya zo yana kwance a gindin wani garu, ne garu katanga ko kana so ake cewa garu kanawa ko ba Kano bai cewa katanga ko bango, ya ce ma me garu ko. Wani mutum ne yana kwance gindin wani bango yana bacci, ya wani tsoho ya zo, ashe shedan ne, sai ya duba ya ga katangar ta rabu haka ta tsage, za ta faɗo ma wannan mutum yana bacci. Kuma shaidan ya tabbatar da daga cikin mutuwar shahada akwai wanda bango ya danne. Ya ga yanzu wannan mutumin idan na bashi bango ya danne shi, idan na bashi bango ya danne shi, shahada zai yi, aljanna zai shiga. To da in bashi bango ya danne shi, tunda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda garu ya faɗo mawa gini ko bango ya faɗo ya kashe shi da ya yi shahada.
Na.
Sai mutumin ya shaidan ya zo ya ce bawan Allah, bawan Allah, tashi, ka tashi, azahar ta yi, ka tai kai sallah. Ya tada mutumin nan, mutum ya je ya yi sallah, yana tashi ya je yana alwala, bango ne ya faɗo rim inda mutumin nan ya tashi. Mutumin nan ya ce kai, kaga tsohon da ba ya taimake ni, da bangon nan ya kashe ni. Sai da ya alwala ya sallah ce shedan ne, ce mai shedan ne ya zo ai giga, ya ce ai da in bashi ya shahada ƙara in tada shi ya sallah, nan gaba mun haɗu.
Shi kuma tuwa zai yi.
Eh, nan gaba mun haɗu. Yanzu ya tada ka kayi sallah cikin lokaci kana gari ya taimake ka, da barin shi ya da shahada yi. Ya ce ai nan gaba ya mu haɗu, ya yi sallah ya samu ladan shi kuma nan gaba mun haɗu.
Wajen yin sallama za a
A nan sallah ma ana iya haɗuwa.
Ana sosai ma kuwa.
Zai iya zuwa ya sami wasu wasu. To idan shi ɗan ya ga a nan ma sai shi ɗan ya zo ya sa ma kuma damuwa. Step na shida, ɗan abin da bai taka kara ya karya ba ka zuma kawai kan ka taho kan hanya, kawai wani mai mota kawai ya ɗan fallasa ma kwata, ka damu ta tsaki tsut tsut na maka afa ka sa hankici ka kakkaɓe, ka je ka wanke, ka ko an ɗan fallasa ma ya kwata a mota, kai ta menene, ka je ka wanke, ka yi waye, ka bata ma kanka lokaci. Al-ishtigal bil mubahat, abin da yake ya zama halal Al-ishtigal bil mubahat, shi ne sama kaman waya yanzu. Alhaji kai ne kullum WhatsApp, Instagram, Twitter, amma baka da lokacin da zaka karanta Qur'ani. Ko da a wai kina aka ba abin da ke shirin Qur'ani ba a wai ba za a taɓa jin taɓa wazi ko tafsiri a cikin wai ba.
Sai dai yawan kiɗe-kiɗe malam.
Sai kaɗe kaɗe wani in kasa duk wani nau'i na chatting akwai shi a wai shi. Ya san halin da ake ciki a Messenger, WhatsApp, Facebook, Kip, Migilin, Instagram, Twitter, crypto, ba ni wannan sunan shi ɗan application na zamani, TikTok.
Akwai Badu.
Akwai Badu, akwai Likee. Dukkan waɗannan abubuwan ka dubi a wayar shi duk akwai su, Snapchat.
Duka ɗaga ne a mana.
Duka ya iya su, amma in ka bibiya ba application ɗin Qur'ani, in kuma da application ɗin Qur'ani ya wata uku ba buɗe shi ba.
Wannan gaskiya.
Wani ya buɗe shi ya ce ma outdated, sai an download wani, saboda ba ta ba shi ake yi ba. Ba ta ba shi ake yi ba. To an ce step na bakwai, idan shi ɗan ya rasa yadda zai da kai, tun daga kan kai shirka, kai bid'a, kaba'ir, saga'ir, ishtigal bil mubahat, waye waye, duka ya rasa yadda zai da kai. An ce sai ya koma ya cinno ma shekarun mutane, ya cinno ma mutane. A zuwa daga cewa to ga ustazu nan, ga dan ka'ida nan ya zo, a ai yanzu aka ce kala kala suna a ba da Allah irin amma ai shi dai ai gaskiya. To gurin aikin ka a tsane ka, majalisa a tsane ka, gida, to dan ka'ida ai shi dai gaskiya. Yanzu wannan duniya wake da gaskiya? A ya sa mutane su tsane ka, a ya cinno ma shekarun mutane su dame ka, burin shi ka ce to tunda dai ba a san gaskiya da kai mun dai haƙura da ku zo ki abin da kuke so. Daga nan ka fara.
Allah ya wani faɗa shirin shi.
Shi yasa Allah ya ce inna shaytana lil insani aduwwun mubin, inna shaytana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa. Shaytan ga dan adam maki ne a bayyane, shaytan makin ku ne, ku riƙe shi a matsayin maki. Kuma wallahi in ya sanyo ma jan hijabi ka gane shi, sai ya koma ya sanyo dogayen kaya, haka zai tama ba da shi da fice. Ko kuma ya zo ya ce ma wani abu kada ka ce ma ai zamani ne, zamani ne, kamar yadda na faɗa kwanaki, zamani ne. Ƴaƴanka kana malami, kana malami, ƴaƴanka suna sa gele, suna shiga banza, suna tabarruji. Ha ba malam. Wai saboda taɓewa mutum shi ke son wanda ya shi gele ta sa, shi ke son wanda ya shi man kwai ne ta yi, shi ke son wanda ya shi kaza ɗaya. Kai magana ce zamani ne, ai wannan zamani zamani ne. Wallahi tallahi ka shirya ansa tambayoyin ka je lahira gaban Ubangiji.
Wannan gaskiya ne a karama.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zamani. Ko wai kana da mata saboda tsabar rashin kishi, wai mata ka ta sanyo gele Tukur Tukur Tukur, ƙirji waje, duwawunta waje ta hito. Wai mata ka.
Ga ɗinki malam, duk na zamani, dan na shedanci.
Duk na zamani. Shi ɗinki ɗinkuna kala kala da shi ɗinki. Idan mace ta yi ɗinki ko wani ɗinki ta sa hijabin ta, wai sai ɗinkin da ta sa?
Gaskiya ne.
Babu. In mace na cikin gidanta ko cikin gidan wurin mata ƴan uwanta, kuna fahimta ta hijabinta. Amma mace matarka a waje da gele, matarka da gele, matarka ta ba ta rage ƙirjinta ba, matarka da ɗamammun kaya, sai wallahi Allah hukunta ka zai. Ka zama da youth. Wanda manzo sallallahu alaihi wasallam da youth ba shiga aljanna.
Gaskiya ne.
Da youth shine namijin mijin da bai kishin matar shi. Zinace zinace da fitatu da muka shiga, wallahi nuna tsirecin mata ke kawo zinace zinace da sha'awoyi.
Gaskiya ne.
Wallahi shine. Wallahi matasa ku yi aure. Wallahi wallahi aure bai kawo talauci. Idan aure na kawo talauci, akwai wanda yanzu ko fenti ɗaya bai da shi nan garin. Ba na encourage mutum ya aure bai da sana'a yi, amma in dai kana da ɗan inda kake gurgura ɗan 500, 1000, 2000 na fito kai aure. In ba kai ba sai ka makara. Ka shekara 30, 35, 40 ba kai aure ba sai yaushe? Ka ce a tsaran babanmu ne wallahi matashi dai. Kaga an samu matsala daga nan. Billahi lazi. Sai ka tsira ta fito ta tuka ta ce ma ina ne baba, ce eh a ni din ma ai na zo ne, ka zo mi? Wallahi ka ce kai din ma ai ka zo ne, ta ce ka zo mi baba? Wallahi da ma kai ta alwala kuda na ganki ne ka tsakanin Allah baba kai haƙuri ni amma miji. Kuma matashi ne kai. Ne bi ko biyu.
Shekara
Da yin aure. Wannan sai aka kai su haka. Wai daga kake?
Ainihin ba kai ka faɗi ba, ba zan yadda ba. Ka kusa makara wa kai ma.
Gasan maza sun sai
Manzon Allah dama cewa in ja'akum idza ja'akum man taradawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan wanda kuka yarda da addinin shi da ɗabi'un shi na gari ya zo neman aure, ku bashi. In ba haka ba, wallahi fitina babba da ɓanna babban fasadi za su faru a doron ƙasa.
Gaskiya ne.
Duk al'ummar da aure ya karanta cikin ta, zinace zinace za su yawa.
Malam, to akwai
Duk al'ummar da ba ta aure, 'ya'yan zina, 'ya'yan shaggu za su yawa a cikin wannan al'umma ɗin.
matsalolin da ake samu, matasan ba wai ba su son auren ba ne, suna son su al'adu da tsanantawa da ake da kuma raina arziki kuma da ake.
Al'adu. To ka gani, wannan kuma shine matsalai. Wallahi ni dai na faɗa nan gaba, wallahi an daina waɗannan miyagun al'adu. Wato ka duba da kyau ka gani, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce sauƙin sadaki na kawo albarka aure. Ita fa rayuwa duniya, in kana so ka zauna lafiya, ka tsaya iya inda Ubangiji ya ce ka mana. Kayan ɗaki na 200,000 zan iya yi ma yarinya ta. La kalas, Allah ba da zaman lafiya, in mijin ke arziki ya canza maki, amma dai ko kuma Allah ma arziki, amma da yanzu abin da zan iya yi kenan. A'a, sai an je an ciwo bashi kayan kicin, uwa ta kura kanta, ta sai da yan awakinta, ta sai dogo da ta gada wurin babansu ta ƙauye, baban ya ɓalli gonar da ake noma masara ya sai da, ya ci bashin wance, ya sai a ce ai yan gidan wane royal aka yi mata, ita ma yanzu sai an mata royal, an sai mata kuka gas, an sai mata waye ce dole sai kai kamar zama rayuwa, kamar zama kanka kawai kan me. Allah ji kan Albani ya ce wai mace an koma mata wai sai wai a ce wai sai ready made, namiji sai ready made,
Lalle fa.
sai ready made. Kowace so take ta huta, kuma wajen kuɗin hutun ake zuwa faɗa bala'i. Saboda haka sai ina ganin nan ya dace mu tsaya. Abinda na faɗa daidai, Allah ya sa mu musharaka cikin lada da ni da ku da kuka saurara. Wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, Ubangiji Allah ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya da ni da ku.
Amin.
Kamar da nake faɗi muku ne kullum, ni ba malami ba ne gaskiya. Wani yanayi ne kawai ya kawo ni nan mu tunatar da juna. Wanda ya ji kuskure cikin wannan wa'azin, ko wanda sautin speaker ya kai mawa, ko wanda Allah ya kawo wannan masallacin gida fasara wata aya ba daidai ba, ko wani hadisi ko wani bayani ba daidai ba, shirye nake da na ɗauki gyara don Allah. A zo a gyara min ko a nan take, ko a kira ni a waya a gyara min, ko kuma a same ni a gida kuma gyara. Duk kowane ne kamar shi zan samu lafiya. Addinin nan ba nawa ba ne, ba naka ba ne, na Allah ne. Tun in ka fi ni fahimta shi, ka fahimtar da ni. Dama ni ba malami ba ne, ɗalibin ilimi ne. Har yanzu muka je mu ma mu durƙusa, abin da Allah ya sa muka samu mu samu. Ubangiji Allah, muna tawassuli da kyawawan ayyukanmu. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa. Allah, muna tawassuli da siffofinka madaukaka wanda ka kira kanka da su, ko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira ka da su. Allah, mun tuba. Allah, ba dan halin mu ba. Allah, ka kawo mana ɗauki alfarman wannan wata na Ramadan. Ka kawo mana ɗauki kan hidiman tsaro a wannan gari namu da kewaye da karamar hukumar mu da jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Abinda al'ummar musulmi da sauran mutanen Najeriya ba mu iyawa na tsaro, Ubangiji Allah ka shige mana gaba. Allah ka samar mana tsaro.
Amin.
Allah, wannan abin ya fi ƙarfin mu, ba mu iyawa. Allah, wanda yake ɓata gari a cikin mu, Allah ka shirye shi bari in zai bari. Allah, in ba zai bari ba, Allah ka tozarta shi, ka halaka mu shi.